Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wannan littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله: وقوله ولأضلنهم يعني عن الحق، ولأمنينهم. قال ابن عباس: يريد تسويف التوبة وتأخيرها. وقال الكلبي: أمنيهم أنه لا جنة ولا نار ولا بعث. وقال الزجاج: أجمع لهم مع الإضلال أن أوهمهم أنهم ينالون مع ذلك حظهم من الآخرة. وقيل: لأمنينهم ركوب الأهواء الداعية إلى العصيان والبدع. وقيل: أمنيهم طول البقاء في نعيم الدنيا فأطيل لهم الأمل فيها ليؤثروها على الآخرة. وقوله ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام، البتك القطع، وهو في هذا الموضع قطع آذان البحيرة عند جميع المفسرين. ومن ها هنا كره جمهور أهل العلم تثقيب أذني الطفل للحلق، ورخص بعضهم في ذلك للأنثى دون الذكر لحاجتها إلى الحلية. واحتجوا بحديث أم زرع وفيه: أناس من حلي أذني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كنت لك كأبي زرع لأم زرع. ونص أحمد على جواز ذلك في حق البنت وكراهته في حق الصبي. وقوله ولآمرنهم فليغيرن خلق الله، قال ابن عباس: يريد دين الله، وهو قول إبراهيم ومجاهد والحسن والضحاك وقتادة والسدي وسعيد بن المسيب وسعيد بن جبير. ومعنى ذلك هو أن الله تعالى فطر عباده على الفطرة المستقيمة، وهي ملة الإسلام، كما قال تعالى: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. منيبين إليه.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأنا مساء البركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah godiya marar iyaka da cikin ni'imarsa ya sake haɗa mu a wannan safiya da muka saba haɗuwa a kowane mako, safiyar Lahadi, 7 ga watan Rabi'in al'akhir, shekara ta 1442 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma shine 22 ga 11, ma'ana ga watan 11 a shekara ta 2020 na lissafin miladiyya. Wannan shine darasinmu na 108 ko? Yawwa. Kamar yadda muka ji malam ya karanta, wato a wannan darasi namu na littafin, karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan da Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda muka ji malam ya karanta, za mu tashi inda ya ce wa qawluhu wala udillannahum. Har yanzu cikin fassarar da malam yake yi na waɗannan ayoyi, Wanda a cikinsu shaidan Iblis ya yi alwashi tsakaninsa da Ubangiji, ya rantse kuma cewa sai ya halakar da ɗan adam, ba zai bar ɗan adam ɗin da aka fifita shi a kansa ya tafi akan hanya ba, zai tsaye hanyar ya hana shi binta don kada ya ci nasara, ya biyo masa ta kowane ɓangare nasa, damansa, hagunsa, gabansa da bayansa. To kuma a cikin wannan shine ke cewa wala udillannahum, bayan ya zo kan ayar suratul nisa'i, in yad'una min dunihi illa inathan wa in yad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. Ita ma yazo ke fassara mana wannan aya daki daki, jumla jumla, musamman daga inda ya fara waɗannan rantsuwa, la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa, ya magana fardi. Sannan za mu tashi inda ya ce wala udillannahum. Ya ce wa qawluhu wala udillannahum yani anil haqqi, ya ce kuma lalle zan batar da su daga gaskiya. Wala umanniyannahum, kuma zan sa musu burace burace. Qala Ibn Abbas yuridu, abin da yake nufi ta'wiqat taubati, zai sa musu cikas a hanyar tuba, ya sa masa matsala kar su tuba, ya hana su tuba, shine ta'wiq. Abin kana tafiya wani abu da zai tare ka akan hanya, hana ka jin daɗin tafiya, shi abin da kuke ce ma dai ka sa abu ya zama cikas. Yawwa, to zan hana su tuba, wata akhiraha, kuma su riƙa jinkirta tuban, ko su ƙi gaba ɗaya ko kuma su jinkirta. وقال الكلبي محمد بن سائب الكلبي شي كما نشاء أمنينهم أنه لا جنة ولا نار ولا بعث. Zan ta sa musu burace-buracen cewa ai kai aljannan ma fa babu, ƙarya ne kawai, wala nar, ba wata wuta, ba wani kuma tashi da za a yi bayan an mutu. Duk wannan yana daga cikin abin da shaidan yake nufi da wannan cewa zai sa musu burace-burace. Ko mun saba ne? Daidai ne ko? Sai za ku zo na koma littafi ko? To ba laifi ku ji. Wani bawan Allah ne da kullum in an tura karatun nan a cikin groups da ake sawa, ina can wata jihar, a ranar ya ji ran da aka tura, ranar kuma ya bugowa ya ce yana da wani littafin, ko da ke shi wannan littafin, amma yana cikin mafi kyawun tahqiqin da aka yi masa shine tahqiqin Ali bin Hassan bin Ali bin Abdulhamid al-Halabi al-Athari, wanda ya rasu bai fi mako ɗaya ko kwana 10 da suka gabata, daga cikin manyan ɗaliban Malam Albani. Yawwa, dama yana da muktasar ɗinsa da ya yi wato ikhtisarinsa domin kawo iya fa'idojin da suke cikin littafin. Ni ina jin shi na fara saya ma 1994, shi wannan muktasar ɗin nasa. To kuma yanzu daga baya dama ya yi wannan aikin. To ashe shi wannan bawan Allah yana da shi, yace kuma ba wani abu yake ba, kawai nan da nan ya sa aka kawo min washe gari. Kuma sai na ga fa'idojin da suke cikinsa, ya yi ta haƙiƙin nusus, amma wanda daidai na yake cikin PDF ɗin nan na online ta ɓangaren tahqiqin nusus shi ma ba shi da matsala. Nan kuma akwai 'yan fa'idoji da yakan kawo sama da wani ɗin. To shi yasa kuma dama dai na fi son ni aiki da littafin ya fi maimakon aiki da wani abun ba shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alheri, Allah ƙara masa albarka, ya amfani shi duniya da lahira, ya amfani al'umma da shi. Haka nan kowa mu ma daga cikin mu Allah ya sa mana albarka. To a cikin mu ci gaba, yace wa qala az-Zajjaj, Abu Ishaq az-Zajjaj shi kuma yana cewa abinda ake nufi da wala udillannahum wala umanniyannahum, ay ujmi'u lahum ko ajma'u lahum ma'a al-idlali wa uhimuhum annahum yanaluna ma'a dhalika hazzahum min al-akhirah. Yace tare da batarwar, ma'ana bayan na batar da su inji Iblis, zan ƙara musu da wani abu daban, shine in sa musu wahamin cewa za su samu rabonsu na lahira tare da batan.
Cewa kai in kun je lahiran ma fa ko kun batan nan ku ci gaba da abunku, ko kun je lahiran ma ku ne, ba wani abu da zai faru. To waɗannan irin burace-buracen duk yana daga ciki. Wannan kuma in ka lura da abubuwan da suke aukuwa na karkacewar mutane daga hanya, za ka gaskata wannan magana, kuma dama dole ne ka gaskata ta tunda Alƙur'ani take. Illa dai wannan fassarorin malamai ne yadda suka fahimci waɗannan ayoyi. A cikin wannan al'ummar a samu wanda zai riƙa cewa shi in ya rabu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a da'awarsa ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya riƙe wani malami ko wani shehinsa ko wani da yake naɗa masa cewa imami ne, to shi kenan ko me ya tafi da shi lahira to zai tsallake. Balantana a ce ga wani ma saboda wai matsayinsa zai iya faɗa da mala'ika ran ƙiyama ya hana shi tambayar kabari ma. Ba ma ran ƙiyama ba kai, a nan duniya in mutum ya mutu an sa shi a kabari, Munkar wa Nakir in sun zo za su yi masa tambayoyi, ya zo ya ce wai ba za a tambaya ɗin ba. Ai shi an tambaye shi wai waye Allah, sai ya ambaci sunansa, ya ce wane ne Allah, ba fa Allah ba, ya faɗi sunan shehu. Shi da shehun ya taho ya zo ya ce eh ɗin shi bai sani ba, ai ni na sani, don haka tun da na san Allah ku ƙyale shi, kar ma a sake masa wannan tambayar, ku je ku gaya wa Allah ba zai amsa ba. Duk wannan a littafin addini ake rubuta cewa wai son waɗannan manyan mutane ko kuma waɗanda aka naɗa waliyai, in ka so su za ka samu wannan. To kuma a irin hakan mutum yana cikin ɓata kuma a sa masa ihamin cewa a lahirar ma gidansu ce, ba abin da zai faru. Kaka ya dace da abin nan da yake faɗi a nan. Allah zai kyauta. Wannan kaɗan ne ma daga cikin irin waɗannan ɓarnace-ɓarnace da kuke ji. Lokaci ne yayi da sunan demokuraɗiyya da 'yancin faɗin albarkacin baki ko tsiyar baki za a ce, kowa ya buɗe bakinsa ya zagi Annabi, wani ya zagi Alƙur'ani a cikin musulmi fa. Wani abun ba a taɓa yinsa, duk mushrikan duniya ko Yahudu da Nasara ba su yi ba. Mutum ya buɗe bakinsa ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai ya bi shehunsa, kuma duk wannan wai ba komai. In aka tashi lissafa masoya Annabi shine a gaba, wanda ya ce a zo a bi Annabi shine maƙiyin manzon Allah. Wannan intikasi, zo intikasi ko a sanya abu ya zama upside down. To Allah dai ya sauƙe mana, Allah ya shirye su. To ya ce waƙila, wasu kuma sun ce la umanniyannahum rukubal ahwa'i, zan sa musu burace-buracen hauhawar bin son zuciya, adda'iya ila al-isyan wal biɗa, waɗanda za su kira su zuwa ga saɓon Allah da bidi'o'i. Duk inda dai zai sa ɗan adam ya ɓata to sai yayi, ya ƙawata ma biɗa, ya kira ka zuwa gare ta, ya kira ka zuwa ga saɓo, ya nuna maka biɗa ita ce ma daidai, kai ta faɗa a kanta, don me za a ce ba kyau, ai haka aka tashi ana yi. Ko kuma duk malaman da suka gabata ba wanda ya san cewa wannan ba daidai ba ne sai wane sai wane, an ƙi ɗin ba za a yi ba. Da ƙarfin zuciya fa, kai ka ɗauka shi ake ma wahayin menene daidai a addini. Wakila ya ce wasu kuma suna cewa umanniyannahum tulal baqa'i fi na'imid dunya, zan sa musu burin tsawon zama a cikin ni'imomin duniya. Ma'ana a wannan duniya da ni'imar da muke ciki ai ba karewa za ta yi ba, za a daɗe ana fantamawa. Fa utilu lahumul amala fiha, in tsawaita musu buri a ciki, li yu'thiruha ala al-akhirati, dan su fifita ta akan lahira, ita duniyar su fifita ta akan lahira. To duk dai wannan yana ga cikin fassarori da malamai suka yi akan wannan aya. Sannan ce wa qawluhu, faɗin Allah subhanahu ta'ala da ya hakaito mana wannan magana ta Iblis da yake cewa wala amurannahum, kuma lalle wallahi zan umarce su, fala yubattikunna adhanal an'ami, yadda za su zo suna yayyanke kunnuwan dabbobi.
Kunnen dabba a sa mata alamar cewa wannan ta gunki ce, an haramta hawanta, an haramta yanka ta a ci. Mun yi magana akan wannan makon da ya gabata ko? Yawwa, kan fassarar ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la ya'qilun. Cewa al-bahira ita ce wadda ta haifi 'ya'ya biyar, cikin na shidan kuma in ya zama namiji to sai a ce shikenan wannan daga yau ba za a sake hawanta ba. To sai a sa wata alama a gutsire wani abu na kunnan, ko a yi tafqibi, a sa cycle, ma'ana ya zama ana ganin, ko kuma a yi tsage ko makamancin wannan, sai a yadda ita, sai a ce wannan ta gumaka ce, haramun ne a ci, haramun ne a hau, haramun ne a yi aiki da ita. Wannan shine ma'anar albahira kamar da malamai suka fassara. To wannan duka yana daga cikin abin da shaidan zai sa dan adam ya riƙa yi. To shine sai albatku, abin da ake nufi da albatk shine alqata, yanke abu. Wa huwa fi hadha almawdi', anan abin da ake nufi shine qat'u adhan albahirati, shine yanke kunnen albahira kamar da muka ambata. Yawwa, shine ne to irin fa'idar da Malam Ali Hassan nasa ta haƙiƙi yake sako ƙasa ke cewa hiya naqatu kanat fil jahiliyyati idza waladat khamsata abtunin shaqqu udhunaha. Kaga da wannan shine fassarar da zaka samu cikin kutubut tafsir na wannan. To idan ta haifi 'ya'ya biyar sai kuma a yanke, kamar da wannan shine albahira. Musamman suna cewa in na shidan kuma yazo yana tana da cikin na shida wanda in ya zama namiji. Yace inda jami'il mufassirin, duk wurin dukkan malaman tafsiri abinda ake nufi da albatku shine alqat'u, kuma ana nufin wannan abun na albahira yana daga cikin aikin da Iblis ya sanya wato mutane su riƙa yi. Wa min hahuna, anan ne ko ta wannan mahanga ce, kariha jumhuru ahli ilmi, mafi yawan malamai suka karhanta, suka ce makaruhi ne tafqibu udhunay tifli lil halaqi, huda kunnan yarinya domin a sanya mata dan kunne. Wasu malamai suka ce ta wannan gefen, wasu malaman suka ce makaruhi ne. Wa rakhasa ba'dhum fi dhalika lil untha duna dhakari, wasu malaman suka yi rangwame dangane da, suka ce in namiji ne, in mace ce an yi rangwame, amma in kuma namiji ne to an hana. Wasu ma suka sanya shi haram, wasu suka ce makaruhi saboda adamul haja. Aqwalin dai na malamai, akwai mazhabar Hanafiya da Hambaliya a wannan mas'alar, suna cewa ya juzu. Daga cikin dalilan da suka kafa hujja da su a wannan bigire, suna cewa ba laifi a huda kunnen yarinya saboda sanya mata ɗan kunne, domin ɗabi'a ce dama ta mata su yi ado, ko ba haka bane? To daga cikin dalilai dai akan wannan akwai hadithin Abdurrahman ibn Abis cewa an tambayi Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu dangane da shin halartar idi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce zaka tuno ka taɓa halartar idi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Yace eh. Ya siffanta ranar idi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, yayi huɗuba, sai kuma ya kwaɗaitar da mutane su taimaka wa addini. To shine ya je baya inda mata suke sallar idi, kun san wannan hadisi, ya kwaɗaitar da mata su kawo abin da zai taimaka a aikin addini, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa. To shine a cikin hadisin faja'ala nisa'u yushirna ila adanihinna wa huluqihinna, sai mata aka ga hannunsu yana tafiya kunnuwansu da wuyansu, suna ciro gwalagwalai da suka sa a kunne da suka sa a wuya. Shi wasu malamai suka ce wannan hadisi yana nuna ashe kenan dama can ana sanya ɗan kunne a kunne, ashe kenan an huda sannan aka samu damar sawa. Kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani, da laifi ne da a lokacin shi baya ganin abu ya ƙyale, tun da ya gani to taƙariri ne cewa ya halatta ashe a huda kunne a sa ɗan kunne. An fahimci istidlalin hadisin? Yawwa.
Akwai hadisin Ummu Zar'in, shi ma yana daga cikin dalilai, shi yasa ma sai malam ya kawo mana shi anan. Ko ba lafi mu karanta shi sai mu dawo mu ji sauran dalilan. Sai li hajatiha ila alhilyati, saboda buƙatar mace zuwa ga ado. Wahtajju bi hadithi Ummi Zar'in, kamar da shi domin iya shi ya kawo shi yasa sun kafa hujja waɗanda suka halatta, suka ce daga cikin dalilan akwai hadithin Ummu Zar'i. Ai kun san hadithin Ummu Zar'i, dogon hadithin nan da mata 11 suka haɗu suka yi alkawari cewa kowace ta faɗi abin da ta sani na mijinta, kuma dama ba wanda ya kai ta sanin mijinta, halayensa da ɗabi'unsa da yadda suke zama. Yana cikin hadithai da masdari ne na ko akan sa shi a ɓangaren abin da ya shafi balaga a Larabci, saboda irin kalmomin da yake ciki. Malamai da yawa, ba wani adadi ko ɗaya ko biyu da zaka ambata, sun yi sharhin wannan hadisin, wasu a darussa, wasu littattafai ma suka rubuta. Akwai littattafai sukutum da aka rubuta domin sharhin wannan hadisi na Ummu Zar'in a babu ishratin nisa, husnul ishra, ko Bukhari a nan ya kawo shi, abin da ya shafi kyakkyawan zamantakewa. Hadisi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ikirarinsa duka, tun da duk da kai zan ce duk da cewa magana ce Aisha ta hakaito, yana da cikin hadisai da suke nuna kwakwalwar Aisha radiyallahu ta'ala anha, yadda ta haddace wannan maganganun na mata. Ta farko ta ce kaza, ta biyu ta ce kaza, har ta 11 ita ce Ummu Zar'in ta ce kaza, ta ce kaza, ta ce kaza. Wannan wani abu ne da ke nuna kwanya mai ƙarfi ta Aisha. To ita take kawo hadisin. Wasu da suke son sukan ko hadisai sukan ce wannan hadisin ma ai ba maganar Annabi bace, da haka ba a ce masa hadisi ba, kawai zancen Aisha ne ta ce kaza, ta ce kaza akan wasu mata sun faɗa dangane da mazajensu. To amma fuskar amfani da hadisin a kafa hujja da shi shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'in. Ko yana gaya wa Aisha ya ce na kasance dangane da ke irin yadda muke zama kamar Abu Zar'in ne fa ga Ummu Zar'in, saboda irin abubuwan alheri da Ummu Zar'in ta faɗa akan mijinta. Daga cikin abin da ta faɗa to shine wannan hadisin, ko in ce wannan ɓangaren gutsuran dalilin da yasa aka kafa hujja da shi a nan. Menene a cikin abin da take faɗa? Tana cewa anasa min huliyin udhunayya, tana da ke faɗa cewa zauji Abu Zar'in, fama Abu Zar'in, waye Abu Zar'in? Shine take cewa daga cikin ayyukansa na alheri ko irin kyautatawar da yake mun shine anasa min huliyin udhunayya, ai anasa udhunayya min huliyin, ya sanya kunne na har rawa yake saboda gwalagwalai. Kaga wani ai abin yabo ne, ma'ana yadda idan abu yana reto yana rawa haka shine ma'anan nasa ya nosu. An ce ma daga cikin, yana da cikin dalilan cewa ɗan adam ko mutane a ce musu annas litaharrukihim min makanin ila makanin akhar, shi yasa ake cewa mutane nasu. Wasu kuma sai a saboda nisyan shi ake cewa ɗan adam insan, su kuma mutane a ce annas, ayyuhan nas ko ya ayyuhan nas da Allah faɗa cikin Alqur'ani. Ai kaga an ce annas, mai ma'ana annasu? An faɗi wasu, an faɗa musu wannan suna ne saboda taharruki. To duk abin da yake reto yake lilo ya je ya dawo shine ake nufi da nasa ya nusu, shine fi'ilinsa mudari'i. To shi Abu Zar'in anasa udhunayya, ya karkada mun kunnuwa na min huliyin, saboda tsabar gwalagwale da ya tara min nake sawa a kunne na da kuma wuyana. Kun fahimci larabcin guri? To kuma to gashi wannan hadisi da Aisha ta bada labari a kansa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda kissa ce mashhuriya a cikin Larabawa, la'alla tuntuni ne ma, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kuntu laki ka abi zar'in inda ummi zar'in ko li ummi zar'in. Ko kaga ashe ya tabbatar da wannan kissar ta wannan mata da suka tattauna da irin wannan yabo da Ummu Zar'in ta yi. Daga cikin kuma yaban da ta yi, ta ce ai kunnanta saboda nauyi.
Saboda nauyin gwalagwalai har reto yake yi. A kun fahimci zancen? Yawwa, to ashe kenan ba za a ce wannan ba hadisi ba ne, hadisi ne kamar da malaman hadisi suka kira shi hadisi, kuma aka kafa hujja da shi a abubuwa da yawa. Wannan shine dalili na biyu. Mu koma magana akan dalilan. Dalili na uku, akwai hadisi duk da da'ifi ne, at-Tabarani ya ruwaito shi fil Awsat, hadithin Ata daga Abdullahi dan Abbas, yana cewa sab'atun min as-sunnati fi as-sabi yawm as-sabi'i, abubuwa guda bakwai suna daga cikin sunna dangane da yaro. To daga ciki ya ambaci cewa za a yi sa masa suna, shine yusamma wa yukhtan wa yumatu anhu al-adha wa tufqabu udhunihi. To sai ambaci wannan daga cikin abubuwa bakwai da ake wa yaro ranar 7 ga wata, kuma wanda sunna ne. Hadisin ya da'ifi ne saboda wanda daga cikin marwatansa Rawad ibn al-Jarrah, malamai sun da'afa shi, sun ce da'ifi ne. To amma a dalilin da cikinsa shine ya faɗi tafqib udhunihi, wato a huda masa kunne ko a huda mata kunne domin sanya mata ɗan kunne. To wannan hadisi malaman da suka kafa hujja suka ce ya halatta sun kafa hujja da shi. Kauli na biyu, kaulin Shafi'iyya da wasu daga cikin malaman Malikiya, sun ce adamul jawaz, da ke mafi yawan Malikiya suna tare da ra'ayin farko, ya halatta. Istidlali akan dai cewa ai sanannen abu ne adam mata, haka adam mata ko ba wanda ya hana shi. To Shafi'iyya suna cewa akwai adamul jawaz, har sun kawo maganar Gazali a wannan da yake cewa haramun ne ma shi a gurinsa, wai jurhi ne, ya za a yi wa yaro rauni da gangan? Sai ce in dai ba wani dalili ne ya zo da shi ba to bai halatta ba. To kuma dalilin dai in kun fahimta ai gashi ya zo a waɗannan hadisai, an nuna halaccinsa. Har Ibn Jauzi ya bi ra'ayin Al-Ghazali, ya yi kiyasinsa akan washim, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta alwashmu, shine tattoo. Sai Ibn al-Jawzi ya ce ai kamar yadda aka haramta wannan tattoo, wato yar katsina ko zane da ake yi ɗin nan, to shi ma wannan huda kunne don a sa dan kunne shi ma laifi ne, inji Ibn al-Jawzi. Malam Ibn Aqil al-Hanbali, daga cikin malaman Hanbaliya, a cikin littafinsa Al-Fusul, kun san shi la'alla ko, yana da littafi Al-Adabu Shar'iyya, yana da cikin dai malamai mashhurai masu ƙarfi. Malam Ibn Taymiyyah yana yaba masa a kwakwalwarsa a cikin malaman mazhabar Hanbaliya, illa dai a ɓangaren aqida ta athara bi shuyukhihi, ya karɓi mazhabar Ash'ariyya a ɓangaren aqida, kamar dai Ibn al-Jawzi din. Kaɗan ne daga cikin malaman Hanbaliya waɗanda suka shiga harkar ash'ariyanci. To Ibn Aqil shi ma yake cewa idan mutum ya yi irin wannan ma to yufassaqu, fi in yi wa namiji ana ɗaukar sa fasiki, wa fil nisa'i yahtamilu al-man', in ko mata ne a ce masa dai mamnu'i ne, an hana. Sai ce ya kawo, aka ce dalilin ka a nan ne? Sai ce ai gashi faɗin Allah madauki, falayubattikunna adhanal an'ami. Sai ce tunda an hana adhanal an'ami, to sa wata alama da huda kunnen yaro saboda wani dan kunne shi ma ko yarinya, shi ma ya ce irin wancan ne. Kaga yake nan zancen na mutum da an kawo ayar akwai munasabar a faɗi waɗannan abubuwa, tunda dama malam ya riga ya ambace shi. Amma dai zance mafi ƙarfi a cikin waɗannan zantuka guda biyu shine halacci, lura da waɗancan hadisai, kuma lura da cewa wani abu ne da dama al'adar mutane ta tafi a kansa, in ba nassi ne ya hana ƙuru-ƙuru ba to bai halatta a hana mutane ba. An fahimci abu? Yawa, kuma dama baya cikin abubuwan ibada, abubuwa ne na mu'amala. Wal aslu fiha ne al ibaha. Yawa, asali ko da albara'atul asliya za a iya amfani da ita wajen tabbatar da wannan, tunda abubuwan da aka kawo ba nassoshi ba ne, kiyasi ne akan wasu abubuwa. Kaga dai ɗaukar wannan aya falyubattikunna adhanal an'ami a sata a wannan mahallin kiyasi ne fasidi ko ma alfariki, ko ba haka ba ne? Yau ba shi da mahalli. Kuma waɗancan hadisai ko da ba ƙuruƙuru suke da sunan ɗan kunne an faɗe shi ba, to dai ya yi ishara zuwa ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa ana sa ɗan kunne. Sa ɗan kunne kuwa a Al'adance ba a sa shi sai an huda kunne. Akwai wani nau'in ɗan kunnen da buɗewa ake ya matse kunnen ya tsaya haka, da waɗannan duk daga baya an same su, amma abin da aka sani a tsohuwar al'adar ɗan adam shine wannan tafqibul udhun, a huda kunne. Wannan kuma baya cikin musla, ba za a kira shi jurhi ba, tunda waɗannan hadisai sun nuna, kuma sannan al'adar mutane ce domin manufar yin ado. Ado kuma dangane da mata wani abu ne sananne kuma halal ne. An fahimci zancen insha Allah, haka ba matsala a wannan abu. To mu koma mu ci gaba da abin da ya ambata a littafi. Wa nassa Ahmadu, al-Imam Ahmad rahimahullah yayi nassi ala jawazi dhalika fi haqqil binti. Yayi nassi akan, in an ce yayi nassi ma'ana yayi maganar abun ƙuruƙuru, yawa ba wani abu ne kuma za a fahimce shi ba zai ɗauki wata ma'ana ba banda guda ɗaya, shine ma'anar nassi. Wa karahatihi fi haqqis sabi, ya ce in yarinya ce to ya halatta a yi mata wannan huji na kunne, in ko namiji ne to makaruhi ne. Amma namiji in ba a zamanin yanzu ba, ina me ya haɗa shi da ɗan kunne? Ko yanzu abin kan ya zama bala'i yadda mutane suke sa nan, ka ga maza suna sa ɗan kunne, kuma an sa abin musamman a cikin masu fina-finai, saboda masu fim da kuke gani babu tool, shine abin amfani, wato sinadari ko wani makami ko abu dai da ake amfani da shi domin ɓata tarbiyyar al'umma, babu abin da ya kai fim tasiri, saboda tasirin al'umurul mar'iyya ala al'uquli akthar min ghairiha. Duk abubuwan da ake gani da ido ya fi tasiri akan ƙwaƙwalwa da hankalin mutum sama da duk wani abu da kake tsammani. Mutum zai iya karanta abu bai tasirantu da shi ba, amma in yana ganin ana yi to yanzu nan al'umma za ta lalace. Ku duba daga lokacin da harkar social media da wayoyi da sa data da downloading fina-finai da ya faru, wani ka ce daga shekara 10 yanzu babu ƙauyen da babu masu 'yan download, ko ba haka ba? Duk kasuwa yanzu idan ka je inda ya fi cika, an na faɗi wannan ko ina jin makon da ya gabata ne, inda ya fi cika a kasuwanni yanzu ina ne? In ban da kara da ake sayan dabbobi da wurin arkoni kayan abinci, to inda ya fi ko ina cika da wurin sai da babura, saboda baburan sata, ba fa cewa ne duk wanda ka gani a nan na sata ba ne, yawwa, da kuma wurin sai da waya, da kuma su ne yan jagwal, haka ake ce musu ko? Yawwa, to da kuma wurin yan download, haka ake ce musu. Yau kowa ya zo da wayarsa ya miƙa a yi tanzilin, a sanya masa fina-finai na Hausa da na batsa, a sa masa duk abin da yake so. Kaga yaro ya koma gindin bishiya, an aike shi ya ƙi zuwa, ya zauna ya ɗauko wayarsa, abin da yake kallo a cikin shi ne abin da aka yi masa downloading. Duk inda zai nemo kuɗi a gun babarsa ko inda aka aike shi ya rage na cefane ya yi mai, duk zai yi wannan don ya sai data ko ya je a sa masa. Ana yin wannan ko ba a yi? A haka ku duba ku ga yadda a hankali a hankali tarbiyyar yara tana canzawa, ta ɓangaren kayan da suke sawa saboda kallon da suke, ta ɓangaren wandunan da suke sawa, ta ɓangaren askin da suke yi, duk abubuwan nan suna canzawa. Wanda wannan abun fa kullum masu tarbiyya, masu wa'azi sai ƙoƙo ake yi ana ta faɗa, amma mutane kamar ba su taɓa jin abin da ake ba. Wannan abun wallahi sai an tashi tsaye a kansa, sai an tashi tsaye a kansa. Hukumomi ba shiru za su yi ba, sai sun sa baki a waɗannan abubuwan a dakatar. In ba haka ba, ana ƙirƙirar, ana ƙyanƙyasar wani samfurin ɗan adam daban wanda ba taɓa yin irinsa ba, kuma zai zo ya gagari duniya a kasa controlling ɗinsa. Kuma wannan harkar da ta faru kwanan nan ta yan zanga-zangar nan da suka je suke kashe-kashe da meye har suke da ƙone-ƙone, duka fa baya rasa tasiri da irin waɗannan abubuwan. Ba su san kowa ba ɗan adam a kansu. In dai mutum zai je gidan tarihin garinsu, sarkin garinsu da kowa yake ji da shi, a je a ɗauko sandan sarauta a ce an gudu da shi, to ƙarshen rashin tarbiyya a cikin mutane. Ko me addinin su, ba wannan ba zan san addinin nake ba, kowane irin addini ake yi, kowanne mutum yana a girmama garinsu da al'adar garinsu da sarkin garinsu. In kaga an fara taɓa al'adar gari da sarautar gari, dama addini an rena shi, Saboda ana ganin malamai ake wa, in an bi kamar an taimakawa malamai ne. Gwargwadon imanin mutum ne, gwargwadon alaƙarsa da abin da ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba. Amma a zo kuma an fara taɓa abin da yake al'adar mutane ma ba ta da ƙima, to wannan abin tasiri ne na irin ɗan adam inda zai zo nan gaba shekara 5, 10, 15, 20, Allah ne ya san me zai faru a duniya, ba zancen ƙasashenmu ba. An canza ɗan adam ɗin gaba ɗaya saboda al'ummar so ake ame da ita iri ɗaya saboda wannan globalization. An ma riga an gama wannan, dama an tsallake. Kawai wuraren da ya rage wannan tasirin ya kai ba su da yawa. Mu dai gashi nan ana gani Fulani a ƙauye yanzu duk saboda wannan, kaga ɗan Fulani da ɗan kunne namiji, su dama sun ɗan daɗe suna sawa ko Fulani yawwa. To yanzu an dawo musu da shi da sabon salo, da wannan askin da kai ka yadda za ka ce wannan daga kudu yake ma, kwata kwata ban taɓa ganin sa ba. Kuma dama akwai tasirin, kuma har yanzu masu zuwa kiwo kudu su ma su dawo, shi ma duk akwai wannan, da namu masu acaɓa a kudu su dawo, duk wannan cakuɗin al'adun sai an ɗauki wani mataki a kai. Kuma masu tarbiyya da masu faɗakarwa, masu wa'azi, masu karantarwa da makarantu, makarantun boko, abin da marhala ta sakandare, marhala ta jami'a, a tashi tsaye. Yan MSS ne, a shigo da abubuwa da yawa da za su amfana da mutane. Malamai a cikin karatukansu, kowa dai ya shigo don a taimaka abin da za a yi wajen gyaran tarbiyyar al'umma a wannan gefe. Allah kyauta mana. To wannan dai shine abin da al-Imam Ahmad ya ambata, ya ce wa qawluhu wa la amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Sannan ya ce kuma lalle zan umarce su sai sun canza, sun musanya khalqallah, halittar Allah. To khalqallah din akwai saɓani akan sanan, malam kuma Ibn Qayyim nan ya kawo ra'ayoyin, sannan ne jam'i yadda kowanne zai shiga. Yace qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas yana cewa abinda ake nufi da fala yughayyirunna khalqa Allah, za su canza halittar Allah, shine shi yuridu din Allah. Abinda ake nufi da khalq Allah, yace addinin Allah. Wani zai ce yaya haka, yaya khalqi kuma a fasara shi da addini? To za ka ga dalilin. Wannan afar na Ibn Abbas shine ne ta hanyar nan mashhuriya min tariqi Ali ibn Abi Talhata Alwalibi, wanda yake sahifa ce tafsiriya da ya rawaito daga Ibn Abbas, tana nan a cikin mu'allaka a Bukhari, na sha magana dai a kanta, a Tabari da sauran wurare na littafan tafsiri. Wa huwa qawlu Ibrahim, yana nufin an-Nakhai, shine ra'ayin Ibrahim an-Nakhai wa Mujahid ibn Jabr wal Hasan al-Basri kenan, wa Dhahhak ibn Muzahim wa Qatada ibn Da'ama as-Sadusi was Suddi, da kuma as-Suddi, wa Sa'id ibn Musayyab wa Sa'id ibn Jubair, da kuma Sa'id ibn Jubair. Duk waɗannan manya daga cikin tabi'ai fassarar su ce wannan, su ma sun ce abin da ake nufi din Allah. At-Tabari ya kawo waɗannan riwayoyi in ka koma tafsirinsa akan wannan aya, ka je Suratul Nisa'i wala amuran ko yawwa, musamman ma khalaqa ala ghairi mithalin, wanda shine dama asalin ma'anar halittar Allah. Halittar Allah halitta ce wadda ba ya halicci wani abu ne daga wani abu ba, kuma ba taɓa gani abu wani ba. Abubuwa biyu ne, kun bayyana halitta la min shay'in, in ba halitta Annabi Adam ko shi ma don ya nuna hikimarsa da gwanintarsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗo ƙasashe ko yumɓu na wurare daban-daban, aka kwaɓa su, aka busa rai, sai ga jini na yawo a jikin ɗan adam, a cikin Annabi Adam. Akwai mamaki ko ba mamaki? Yawwa, kamar dai kawai a ce kun, dama lamarin ya faɗa, kamar kun fa yakun ne kawai abin ya zama. To sannan kuma wani shi ake ce ma akwai halittar abu ba daga komai ba ma, ba shi ba tasirinsa, ba wani abu aka hada aka yi wani abu ba, kawai Allah ya halittarsa, shine halitta ex nihilo kamar da suke cewa. Yawwa, to wannan duka Allah subhanahu ta'ala ya halicci dan adam. Lafazin fatara yana ɗaukar wannan ma'ana. To ai ya faɗi cewa fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha, kam gashi nan zai kawo mana cewa Allah Maɗaukaki ya halicci mutane akan fitra. Me fitra din? Fitrar kuma ita ce ne addini Islam.
Shine abin da ake cewa asalin ginin asali na ɗan adam na ya karkata zuwa ga gaskiya, shi ake nufi da fitra. Ko bature na cewa natural disposition. Yawwa, yadda Allah ya sa ɗan adam ya karkata zuwa ga ya so gaskiya kuma ya gaskata akwai Allah, shi ake nufi da fitra. Mun sha magana dai ina jin akan matsalar ko me ake nufi da fitra. To Allah Maɗaukaki fatara ibadahu ala alfitrati almustaqimati wa hiya millatul islam, ita ce musulunci. To kun ga tunda an faɗi an sa mata wannan suna, shi yasa Ibnu Abbas da waɗannan suka fassara fala yughayyirunna khalqallah ay fala yughayyirunna fitratallahi allati hiya dinullah. Kun fahimci abin daga nan ne ma'anar ta taso. Kama qala ta'ala, kama da Allah madauki ce fa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila sai ne li khalqillah. Ka gani? Kai kamar nan fassara ce ta fitratallah, ma'anar ita ce mene? Khalqillah. To don haka in an ce fala yughayyirunna khalqallah, fassara shi da fitratallahi alladhi huwa ko allati hiya dinullah, ba a garibi ba ne. Insha Allah an fahimta. Kuna ganewa? Tayyib. To ya ce dama shine faɗin Allah fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, ka tsaida fuskarka lid-dini ga addini, hanifan kana mai barin ƙarya zuwa gaskiya, kana mai barin bata zuwa ga shiriya. Fitratallah, wannan ita ce fitrar Allah subhanahu wa ta'ala allati fatara an-nasa alaiha, wadda ya halicci mutane akai. Kaga dole a nan ka ce fitratallah, fitrar Allah, hanyar Allah, addinin Allah, allati fatara. Wannan kuma kaga fi'ili ne ko fatara an-nasa. Me ma'anar fatara? Ai khalaqa. Yawwa, allati khalaqa an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Sai ce zalika ad-dinul qayyim, wannan shine addinin tsayayye mai kakke, walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Munibina ilaihi wattaquhu, kuna masu komawa zuwa gare shi kuma ku ji tsoronsa. Wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin. Wannan dai ba tafsiri za mu ba, tunda muna cikin wani darasin an kawo mana tafsiri, muna yau wajen sati 3 duk a tafsirin waɗannan ayoyi muke. To kuma in muka shiga wannan shi ma tafsiri, to kuma sai mu abin ya fita mana daga layi. To sai ce wani hadha qala sallallahu alaihi wasallam, dan kada lokaci ya ƙure ne mu haɗa da wannan hadisin ya shigo cikin abin da za mu magana akai. Yace wani hadha qala sallallahu alaihi wasallam, don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min mauludin illa yuladu ala alfitrati, babu wani daga cikin abin haihuwa da ake haihuwarsa illa sai face yuladu ana haihuwarsa ne ala alfitrati, akan millatul islam. Na sha gaya mana muka zo kan maganar fassarar fitra, Malam Ibn Taymiyyah a cikin Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql a juzu'insa na 8 ya wajen shafi ya kusa 80 wajen bayanin mai ake nufi da fitra. Wanda yake da littafin yake so ya koma ya je ya karanta, zai fa'idanta da yawa da abubuwa da yawa ma. Ka san Ibn Taymiyyah dama yadda yake, in yana magana akan wani abu ya shiga wani abu kuma sai ka ɗauka shi kaɗai yake magana, sai can kuma sai ya dawo ya ce mu dawo, haka ne. To ya yi magana wajen shafi 80 koma da wani abu akan wannan ma'anar mai ake nufi da fitra. Yawwa, to ya kawo wannan hadisin ya ta sharhinsa. Ban ga inda wannan hadisi ya samu sharhi ba ko a kutubul hadisi irin sharhin da Ibn Taymiyyah ya masa a wancan wuri. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min mauludin illa yuladu ala alfitrati, babu wani abun haihuwa sai face ana haihuwarsa ne akan fitra. Fitrar kuma nan Islam ake nufi. Fa abawahu, iyayensa biyu su ne waɗanda yuhawwidanihi suke mai da shi ba Yahudi, wa yunassiranihi suke mai da shi Kirista. Saboda tarbiyya su za su ja hannunsa su je sauma'a, su za su ɗauki hannunsa su je da shi coci. Yawwa, wa yumajjisanihi kuma su suke wato mai da shi ba majusi, su mai da shi ba majusi. Sai ce kama tuntajul bahimatu bahimatan jam'a'a, kamar yadda wato dabba take haihuwar dabba mai cikakkiyar halitta, shine jam'a'a. Yawwa, hal tuhissuna fiha min jada'a, kuna ganin wani yanke wani ɓangare a jikinta? In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda dabba in ta haifi dabba ‘yar uwa irinta, tunda dama daga jinsinta ta fito, daga jikinta ta fito, kana ganin ana haihuwar wata dabba da yankakken kunne irin wancan su albahira ɗin a gurgutsire, tana ana haihuwar su haka? Ce a'a. To haka nan ɗan adam haka ake haihuwarsa a musulunci. In ka ga bai musulunci ba, to iyayensa ne suka mai da shi wani addinin daban. An fahimci abu? Yawwa. Wannan kalma ta tuntaju haka ake faɗinta, ba tuntiju ba ne. Kama tuntajul bahimatu, nan albina lil maf'uli ne, haka ake karantawa. To amma ba ana nufin kamar yadda dabba ake haihuwa nan, idan dabba za a dangana mata haihuwa to haka ake cewa tuntaju. Yawwa, tuntaju. Tuntaju bahimatu bahimatan jam'a. Wannan bahimatan ba hali ba ne, maf'ulun bihi ne, nasabar tasa. Yawwa. Malam Ali Hassan a can ƙasa yana cewa yuqalu nutijatil bahimatu tuntaju ala albina'i lil majhul, ay waladat, ba wulidat ake nufi ba. Ma'ana ita wadda ta haihu, in za a ce ta haihu to haka ake cewa. An gane? Yawwa. Am ana cewa nutijat, kaga fi madinsa kenan, mudari'in sai a ce tuntaju, ba za a ce natajat ba. Ka fahimci abin ko natijat ba haka za a ce ba. Nutijat a sa dhamma fi awwalihi, kuma sannan a sa wato fataha ma qabla akhirih, kamar da kuka sani dai a ka'idar nahwu ko? Tayyib. Wannan zancen karatun ne. Yace hal tuhissuna fiha min jad'a. In an ce aljad'a na unfa ne, mace wadda aka yanke mata hanci ko kunne. Yawa, mai yankakken wani taraf, wani ɓangare nata, ita ake ce mace, domin asalin jad' shine mene? Yanke abu. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa in ummira alaikum abdun habashiyyun mujadda'ul atrafi. Yawa, mujadda wanda aka gutsutsure masa ɓangare, tunda da ana mutane ma ana yayyanke musu da alama kamar da ake wa dabbobi, in bawa ne sai a sa wani abu, a sa masa alama, ko a masa wani fashin goshi, ko a sa masa wani abu, duk ana yi da. To irin wannan abun ko da an gan shi da irin wannan sifa, to ai masa da'a, kamar da yake a wancan hadisi ya ce hatta takunu antum tajda'unaha, sai har sai ya zama cewa ku ne kuke yin waɗannan abubuwa na yankewa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi. Ma'ana dai irin yadda ake haihuwar dabba ko ganta sumul da ita, kowanne ɓangare nata kalau, to haka ɗan adam yake, haka ake haihuwarsa a musulunci. In ka ga bai musulunci ba, to wani abu ne na tarbiyya daga iyayensa, ta hanyoyin da tarbiyya take gurɓacewa ta hanyar iyaye in ba a samu masu tarbiyya ba. Ko yanzu kaga wanda aka ce ya haifi 'ya'ya, shi kuma sai ya zama yana ayyuka marasa kyau, ga 'ya'yansa suna kallo, su gan shi ya dawo gida yana tamɓele ya sha giya, su ji an ce yau an kama shi an ɗaure ya haura gidan wani ya yi sata, ko su ji an ce yau ya mangari wani a tattaunawa, daga zance kawai ya kai mali, ya kai mahangurɓa, yau an kama shi ne, yau an yi kaza. Sun gan shi zaman da yake da iyayensa yana zagin iyayensa, shi kuma ga 'ya'yansa suna kallo. Menene zai faru? Kana buƙatar ka je wani wuri ka nemo sababi, a nan ne yake. Akwai ɓacin tarbiyya ta hanyar malamai a makarantu. Wani ya ga wani malamin irin yadda yake diresin ya birge shi, shi ke sai yaro ya dawo gida yana sa kaya irin na malamin, saboda haka malamin ya zo. Shi yasa malami madubi ne ga ɗalibai, ya daina sa kaya waɗanda ba na mutunci ba. Yawa, kar ka je gaban yara da irin waɗannan abubuwan na aske aske, to baka isa kuma ko babu wani wanda ya isa ce musu ba kyau, domin yadda ɗalibi yake ganin girman malaminsa, in dai malami ne, ko da ke san irin yanzu da kuke ganin malaman ba dama dai akwai rena juna tsakani, to amma dai malami ba karamar kima ba ce a gun mutane, abin da yake yi ana koyi da shi. Hakanan tarbiyya tana canzawa ta lalace ta hanyar society, mujtama, abin da ake yi a cikin al'umma. Ko yaro a gidansu akwai tarbiyya, in dai zai haɗu da 'yan titi, to za ku ga tarbiyya ta lalace.
Tarbiyya tana lalacewa saboda ba a iya tarbiyya ba, ko a bawa wata kaka ko wani ya zama shi zai riƙe yaro. Ko abin Bahaushe ana cewa ai goyon kaka ne, ko saboda shagwaba da sakanci da ake barin yaro ya riƙa yi. Don haka tarbiyya dai, waɗannan hanyoyin malaman tarbiyya dai akwai zancen da suka yi akan wannan hadisi, maganganu masu yawa, bal littattafai akan wannan hadisi. Na ga ba sai mun ɗau lokacin mu a kansa ba. Thumma qara'a Abu Hurairah, Abu Hurairah da ya rawaito wannan hadisi sai karanta fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Abinda ake nufi kenan wato da wannan aya, fitratallah, wato fitrar Allah, ginin addinin Allah. Kun ga ashe kenan wannan hadisi ya taimaka fassarar su Ibn Abbas cewa abinda ake nufi fala yughayyirunna khalqallah ay dinallah. An fahimci abin? To sai muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Yace fa jama'a annabi sallallahu alaihi wasallam, mu sauri mu karasa wannan saboda lokaci. Fa jama'a annabi sallallahu alaihi wasallam bainal amrayni. In kun kula a wannan hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada abubuwan guda biyu. Da me da me? Taghyirul fitrati, canza addini, bitahwidi, a kawo yahudanci, wa tansiri, a kawo kiristanci, wa taghyirul khilqati bil jad'i, da kuma canza halitta ta hanyar yanke-yanke, wato gutsure wannan da gutsure wannan. Wa huma al-amran alladhani akhbara Iblis annahu la budda an yughayyirahuma. Shine abinda Iblis yace lalle sai ya sa mutane sun canza, ku canza addini, ku canza halitta. Kun gane wannan fassarar ta yawwa? Kun ga ya zo ya mana jam'in wancan abubuwa. In ma an ce fal yughayyirunna khalqallah, to khalqallah ana nufin fitra da addini. To kuma a ciki har yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo, sai ya kawo misali, gashi nassi ne, hadisi ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kiyasi a ciki. Wannan yana daga cikin dalilan kiyasi a gun malamai. Yau dalilan kiyasi da suna da yawa. Haka yana daga cikin mazhaba karkatacciya mutum ya ce kiyasi ba shi da asali addini. Yau ba daidai bane irin mazhaban zahiriya. Yawwa, kiyasi yana da asali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kiyasi. To akwai hadisai da dama. Yawwa, din da za a yi tashbihin wani abu da wani abu, ai shi ne dama kiyasi. Yawwa, musamman dai kiyasin da ake nufi a gun malamai wanda ake kallon illa ai hukunci. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga cewa ya kama tuntajul bahimatu bahimatan jam'a'a hal tuhissuna fiha min jad'a, kamar yadda kake ganin wancan, mana irin yadda dan adam, ai mana yadda dabba in an haife ta ake haihuwar ta sumul, ba a ganin gutsirewar jiki a jikinta, to haka dan adam haka ake haihuwarsa musulmi, iyayensa da kuma harkokin tarbiyya su suke canza masa addini. Kun ga an zancen canjin addini kuma aka kwatancensa da me? Canjin halitta. Yawwa, don haka in ka fassara falin ghayyirunna khalqallah da duka waɗannan abubuwan biyu babu kuskure a ciki. Yawwa, din Allah ko kuma haƙiƙanin halitta, da malamai da yawa sun fassara wannan ayar kuma sun kafa hujja da ita wajen hani akan abubuwa da mutane suke yi na canza halitta. Har sun tattauna akan abubuwa da yawa na abin da shari'a ta taɓa magana da shi, kamar irin wannan tafqibul udhun, kai dalilin da ma kawo shi ma kenan anan ko, da kuma abin da ya shafi abin da a zamanance ake yin sa wanda ma malaman fiqh ba su magana akan sa ba sai malaman zamanin yanzu na fiqh din, irin abin da ya shafi a yi wa mutum operation a gyara masa hanci, a yi mutum operation a yanko wani ɓangaren jikinsa don a tada wani wuri, ko a ɗauko wani na dabba a sa masa, ko ido ko makamanci wani. Ai kun ga a zamanin yanzu malaman fiqh duk sun tattauna akan waɗannan abubuwa, wani zancen halacci, wani kuma zancen haramci. Yawwa, to duk wannan yana daga cikin abin da ake. Haka abin da ya shafi operation da ake a maida, yanzu ba ana mai da namiji mace, mace namiji. Kun taɓa ji? Yawwa, a yi operation da za a canza hormones ɗin da ke jikin mace wanda suke haifar da gashi a wuri kaza, gashi a wuri kaza, ko namiji gashi a wuri kaza da gashi a wuri kaza, sai a cire, sai a sa masa hormones na mace inda babu gashi, sai fito sabal haka ya riƙa magana, shi ba mutum ba, shi ba gashi nan dai haka. Allah zai kyauta, Allah sauƙi. To waɗannan abubuwan duk suna daga cikin taghyiru khalqillah, wanda kuma abubuwan da ake na at-tashabbuhu bil kuffar, na irin halayensu wanda dai mun yi zance a kansu, na aske-aske da kayan ado Abin da ya shafi cosmetics na mata, shi ma wannan abu ne wasu yana shiga, irin models ɗin da suke zuwa a canza musu hanci, a yi musu operation a nono, a ɗaga shi ya daina kwanciya. Duk irin waɗannan abubuwan, duk malamai a zamanin yanzu sun haɗa shi a cikin abin da ya shafi taghyiru khalqillah. Ashe kenan fassara taghyiru khalqillah da maganar khilqa da maganar kuma addini, in ka hararo wannan ma'anar ta fitra, duk ba kuskure ba ne. Kawai abin da ke so mu fahimta kenan. Yau wani sai mu samu gurin tsayawa, lokaci ya ƙure. Sai ce faghayyara fitratallahi bil kufri, kun ga ya canza addinin Allah da kafirci. Wa huwa taghyirul khilqati allati khuliqu alaiha, to shine canza addinin ai halittar da aka halicci mutane akai. An halicce su akan musulunci, ka gani, canza su zuwa ga wani abu shi ma canza halitta ne. Wa ghayyara surata, ita kuma surar jiki, wancan ta ruhi ne ko, wannan kuma surar jiki, bil jad'i wal batki, yawwa, a yanke, duka dai ma'anar su ɗaya, aljad da kuma albatk. Fa ghayyara al fitrata ila shirki, fitra ta musulunci an canza ta zuwa shirka, wal khilqa, ya canza kuma khilqa ila al batki wal qat'i, zuwa yanke abu, a sa a canza surar abu. Yace fa hadha taghyiru khilqati ruhi, wannan jirkita halittar ruhi ne, shine ɓangaren addini. Wa hadha taghyiru khilqati surati, wannan kuma in an kalle shi ta ɓangaren jiki, to surar jiki ne aka canza ta. Allah sa kun fahimci wannan. Yawwa, to wannan ina ga sai mu tsaya a nan, kuma dama dai mahallin tsayawar ya zo, sai mu tashi inda ce thumma qala ya'iduhum wa yumannihim, duk da a cikin fassarar waɗannan ayoyi na Suratul Nisa'i. Allah muke roƙo ya ƙara mana fahimta, Allah ƙara ɗora mu akan tafarki madaidaici, Allah ya taimaki samarinmu ya ɗora su akan tafarki madaidaici, Allah ya hana su lalacewa, Allah ya hana su karkacewa, Allah ya ba su tarbiyya ta ƙwarai yadda za mu samu al'umma nan gaba wadda take har yanzu dai tana tsaye akan wannan addini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Dangane da wannan, kamar da aka magana na hujin kunne da aka magana. Akwai wani abu da ake in an haifi yaro.
Na'am.
Na kwa bayan kwana 7 ne ko ana cire wai abu ɗaya kuma.
Yar wuya al'adar mu ce. Al'ada ce ta Bahaushe a cire wa mutum yar wuya, a bar mutum da halittarsa. Wannan abu ne mutum Allah zai halicce shi da abu haka kawai a zo a cire masa. Yana sabbaba abubuwa da yawa na matsaloli a rayuwar mutane, kuma musamman wanzamai ba lalle ya zama cewa da tsaftar abin ma da suke sawa suke amfani da shi ba. Duk da mutum zai ce ai tuntuni an daɗe dai ana yi kuma wani abu bai faru ba, ba za ka ce wani abu bai faru ba, ya faru akan wasu. In Allah ya tsere da kai, Allah fa ya jarrabu wasu akan wannan abu. Haka a bar 'ya'yan mutane yadda suke, yadda Allah halicce su. Ba daidai ba ne wannan cire yar wuya din. Allah kyauta. Na? To me wace larura ce, me ta yi ita yar wuyan nan mata me take yi? Tana jawo wani abu. To ku ƙyale ta tun da Allah ya halicce ta. Ko Allah ba ya kuskure a halittarsa. In ka cire ɗin nan sai ya sabbaba wani abu. Yawwa, duk abin da kaga Allah ya halicci dan adam da shi, to haka yake son sa. Yawwa, akwai hikimarsa, akwai aikin da yake yi. Yanzu idan lokacin tafsiri in ba ku manta ba, mun yi magana akan wasu abubuwa, ko da muka zo kan zancen harshe, mun yi magana mai dan faɗi akan harshe, yadda Allah maɗauki ya gina harshe, wurin ɗanɗano nan gefen ya sanya masa gun siga, nan gun bauri, nan gun ɗaci. Duk wannan fa ba haka kawai aka yi shi ba. Yau don haka duk inda ka ga Allah maɗauki ya halicci abu, irin abubuwan da ake sa ka tambayi dai, wallahi likitoci sun fi kowa samun damar da, ko wanda ce wanda suke fagen harkar ilimin tib sun fi kowa wato kusa da inda za su samu waɗannan irin ilimomi kuma ya ƙara musu imani. In ka ga tarkibin ɗan adam yadda Allah ya yi shi, hikimar da take ciki, ai kamar dai da Allah faɗa ne, wa fi anfusikum afala tubsiru. Komai ka kalla, ido nan in ka kalli yadda aka gina shi da irin kariyar da aka bashi, layer after layer na abin nan, ba haka kake fatan nan da kake gani ba hawa ɗaya ba ce, wajen hawa bakwai haka take. Shi yasa kana jin ciwo tana healing, tana healing, sai ga nan da nan kuma ta koma daidai.
Kafin a taɓo inda zai maka illa sosai, sai hatsari mai ƙarfi. Haka kowane ɓangare yake, kaga tarkibin kunne yadda aka yi shi, wannan malkwaɗe malkwaɗen duk ba a banza suke ba. Inda haka aka bar maka shi haka kamar ƙosai, ba zai kyau ba. Bayan ba zai kyau ba kuma ba zai amfanin da zai ba. Gashin nan da ke ciki na kunne da ruwan da aka bar maka a ciki duk akwai amfaninsa na tare iska da tare datti. Haka hancinka da aka sa maka wannan gashin da yake ciki duk ya tare iska da za ta shiga direct ta shiga cikin huhunka. Allah hikimarsa fa ba abin wasa ba, za ka ku bar masa kayansa. Allah kyauta. Barakallahu.
Wannan ma yalfizu min qawlin illa
Eh.
lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi.
Na'am. Yahfazunahu min amrillah. Na'am.
To wannan mala'ikun guda ɗaya ne ko kuma guda huɗu mutum yake tafiya da su? Bi ma'ana mala'ikun guda huɗu ne ko
Biyu ne, ɗaya mai rubuta alheri, ɗaya mai rubuta sharri, kuma su ɗin ne Allah ba wannan aikin hibs. Eh, gaba da baya. Ƙwarai.